Babbar matsala ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a yayin da za ku ji cewa babban ɗan wasanta, ɗaya daga cikin wanda yake buga first 11 a ƙungiyar ta Barcelona, ya tafi injury. Ba kowa bane illa Andre Christensen. Andre Christensen yana ba da gudumawa sosai a ƙungiyar ta Barcelona. Zai buga huɗu, zai buga biyar, zai buga shida. Ko ta ina ka saka shi zai buga maka daidai gwargwado ya burge. So Andre Christensen ya tafi injury, wanda ana tunanin cewa injurin nasa zai ɗauke shi tsawon wata 2 zuwa wata 2.5 kafin ya dawo. Babbar matsalar ita ce babu Ronald Araujo a tsakiyar baya ta Barcelona, sannan kuma babu Andre Christensen. Waɗanda suka rage mutum uku ne kawai: Eric Garcia, Cubarsi da kuma Inigo Martinez. Bai zama lallai kuma a samu abin da ake so ta ɓangaren waɗannan 'yan wasa guda uku da suka rage mana ba. So don haka tafiyar Andre Christensen injury babbar matsala ce ga Barcelona. Mun fara ta ɓangaren 'yan wasan tsakiya. Andre Christensen yana bugawa Barcelona lamba 4, sannan kuma Gundogan yana ɗaya daga cikin waɗanda suke taimaka mishi a wannan position ɗin. To amma sakamakon cewa Gundogan ya bar Barcelona ya koma tsohuwar ƙungiyarsa ta Manchester City, babbar matsala ce ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a yanzu. Babu wani babba a tsakiyar midfield ɗin Barcelona a yanzu, duba da cewa irin su Marc Casado ne, Marc Bernal, Pedri da dai sauransu. So rashin wannan ɗan wasa Andre Christensen ba ƙaramar matsala ba ce ba. Yanzu dai ya tafi injury, inda zai tarar da abokan wasansa irin su De Jong, Ansu Fati, Gavi da kuma shi kansa Ronald Araujo. Gaskiya babbar matsala ce ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. So awa 24 kawai ya rage a buga wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bilbao, wannan ɗan wasa ya tafi injury. So muna mishi fata alkhairi da fatan Allah ya dawo da shi lafiya.